Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. Insha Allahu a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda mutum zai yi adding testnet ɗinsa na OpenX a cikin MetaMask. So kamar yadda kuka sani, ko in ce kamar yadda kowa ya sani, ana yin mining na wannan airdrop ne a cikin Satoshi ko wato cikin application na Satoshi. So gashi nan, bari na zo na yi claiming ɗin nawa na yau. So gashi nan zan shiga na yi claiming ɗin wannan. So gashi nan na yi claiming ɗinsa. To wannan shine OpenX, wato wannan airdrop ɗin nan da ake yin mining ɗinsa a cikin application na Satoshi. So idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, muna ƙara roƙonsa ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking. Mun gode. So nan na shiga wajen rules ne, so mutum zai iya shiga wajen rules ya duba ya gani, wato rules na shi wannan airdrop ɗin, yadda mutum zai yi ya bi komai da komai akan ƙa'ida ba tare da mutum ya samu matsala ba. So amma ba wannan ne ya kawo mu ba, so kawai dai na shiga ne na nuna muku in case ko da wani yana so ya iya shiga ya gani. So kamar yadda kuke gani, wannan shine cikin application ɗina na Satoshi, kuma a ciki ake yin mining ɗin shi wannan airdrop mai suna OpenX. So yanzu insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin wato MetaMask, zan nuna muku yadda ake yin adding, sannan kuma link ɗin zan ajiye muku a description insha Allahu. So gashi nan na yi minimizing, na tafi cikin MetaMask ɗina. So gashi nan zan buɗe cikin MetaMask ɗina kamar yadda kuke gani. So gashi nan MetaMask ɗina ta buɗe successful. So in kuka kula za ku ga ina kan wato blockchain ɗina, ko in ce network ɗina na Core, wanda mutum ya tabbata yana kan wannan network ɗin na Core. So in ma baka kai za ka shiga ne ka canza shi. To kun ga already nawa yana kan wato network ɗin Core. So daga nan sai mu zo mu shiga nan gurin wajen da app kenan, wajen browser. So za mu shiga wajen browser inda za mu je mu kwafo wannan link ɗin mu sa. So in ya buɗe mana, ga guri nan da aka rubuta search ko kuma type URL. So sai ka shiga nan gurin, wato nan gurin wajen searching kenan, sai ka taɓa shi. So akwai link da zan ajiye mana insha Allahu, sai mutum ya kwafo link ɗin nan sai ya pasting ko kuma ya rubuta shi kamar haka. So da ka rubuta shi ko ka kwafo shi ka yi pasting, zai kawo ka nan wajen faucet ɗin nan. So da ya kawo ka wajen faucet ɗin nan, kawai sai ka taɓa wajen connect. So kawai sai ka yi connecting ɗin wallet ɗin. Gashi nan na taɓa wajen connect, gashi nan ya kawo ni nan, na ƙara taɓa connect. So in ya kawo ka nan gurin, sai ka ƙara zaɓar wannan na biyun nan, gashi nan add long test net ɗin nan. So gashi nan shi za mu taɓa. So gashi nan na taɓa, na yi connecting ɗinsa. So gashi nan na yi switching. So shikenan, yanzu zan taɓa got it ɗin nan. So shikenan, na yi connecting. So kawai sai mu tafi direct wajen wallet ɗinmu. Bari mu koma wajen wallet, a can za mu je mu tarar da shi in yayi. So gashi nan na dawo wajen wallet ɗina. Kamar yadda kuke gani a sama, za ku ga da akan network ɗina ne nake na Core. So gashi nan yanzu ya dawo OpenX long testnet. So kenan na yi connecting da wannan, wato wannan. So yanzu sai kuma mu je mu yi adding na wato token ɗin, wanda za ku ga a nan babu token ɗin, iya USDT ne ya hauro. So shi ma token ɗin sai mun je mun fito da shi. So bari mu ƙara komawa da app ɗin. So idan muka dawo da app ɗin again, so shi ma akwai link da za mu je mu kwafo, ko kuma mutum ya sa shi a nan. So ko kuma mutum ya taɓa nan gurin. So in muka taɓa nan gurin, bari mu ƙara buɗe wani wato window ɗin daban, sai mu zo, ba sai mun taɓa wancan ba. So in muka kwafo link ɗin da za mu sai mu pasting ɗinsa shi ma a nan gurin. Shi kuma ga yadda link ɗin yake na network ɗin da za mu shiga, wato mu je mu kwafo, ko in ce mu yi adding na wannan token ɗin. So ga shi nan mun taɓa shi, ya buɗe mana kamar haka, OpenX long test net ɗin na explorer. So ga wani ɗige-ɗige nan a can gefe wajen hannun hagu guda uku, so shi za mu taɓa. So da mun taɓa shi again, zai buɗe mana wannan guri, sai mu ƙara taɓa wajen tokens ɗin nan, tunda token ɗin muke so mu fito da shi. So gashi nan na taɓa wajen tokens. So gashi nan ya nuna min tokens kamar haka. So gashi nan za ku ga transaction ne da aka yi. So yanzu bari mu zo mu taɓa nan gurin, shine za mu zo mu kwafi wato wallet address ɗin, ko in ce contract address da za mu je mu pasting, mu je mu yi adding ɗinsa. So na kwafo contract address ɗin, gashi nan na dawo cikin wallet ɗina. So kamar yadda kuke gani, zan taɓa nan gurin na importing ɗin token ɗin. Gashi nan na taɓa import. So a nan gurin kawai zan yi pasting na wannan contract address ɗin da na kwafo. Gashi nan na yi pasting.
So kana yin pasting, za ka ga decimal ɗinsa da symbol ɗinsa da komai da komai ya hauro, sai nuna ma wajen da za ka yi importing, kawai sai ka taɓa wajen import. So gashi nan na taɓa wajen import ɗin, so bari in ƙara taɓawa, na ga bai tafi ba. So gashi nan na taɓa import, yanzu zan yi importing ɗinsa. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan OpenX token, gashi nan ya riga ya buɗe, wanda da za ku ga iya USDT ne na testnet ɗin ya buɗe. So yanzu ga shi ma token ɗin na riga na fito da shi. So bayan na riga na fito da token ɗin, so yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan, you are good to go. Mun riga mun yi adding ɗin wato testnet na OpenX a cikin wannan wato wallet ɗinmu na MetaMask. So insha Allah a bidiyo na gaba zan nuna muku yanda mutum zai yi participating a testnet na quiz da ake yi. Wato akwai quiz da ake yi wanda idan mutum ya yi passing za su ba shi $10 a testnet ɗinsa, wanda shine wannan alamar cewar komai da komai ɗinka ya yi, ko in ce KYC ɗinka ka yi passing kenan. So har ila yau dai muna ƙara roƙonku a daure a yi mana subscribing, a yi mana liking, sannan a yi sharing. Mun gode.